Suna da wani matsayi da daraja ta musamman a cikin wannan addini, irin matsayi da daraja da babu wani addini ko civilization da ya taɓa ba wa mace irinsa. Zan faɗi waɗansu abubuwa a ciki da zan bi ku bashi. A cikin ku akwai ƙwararru a harkar duniya da zamani, akwai 'yan boko, ko mai waɗanda suka karanta history and civilizations. Don Allah, idan akwai wata da bayan kafin mu gama za ta gano wani tsari a cikin tarihin ɗan adam tun da ɗan adam ya fara rayuwa har zuwa yau da yi wa mace irin wannan gata, ku taya ni ku ba ni amsa. Ni kan a iya sani na, wannan addinin na Musulunci, wanda wannan Ubangiji namu wa ilahuna ilahun wahid, da Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama mai matsayin laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, da kuma wannan addini namu na Musulunci wanda Allah ya zaba mana kuma ya yarda mana da shi. Babu wani tsari na ɗan adam a tarihi ko a yanzu da ya taɓa girmama ku ‘yan ku mata a matsayinku na jinsin mata, ko kuma a matsayin ɗaya daga cikin matakai da mata ke iya hawa, tun daga kan kina ciki zuwa bayan an haife ki kin zama jaririya, zuwa bayan kin zama yarinya ƙarama, zuwa bayan kin girma, zuwa bayan kin yi aure kina matar ɗaki, zuwa bayan kin haihu kina uwa, har zuwa mutuwa. Ban ga wani ubangijin da ake bauta masa in ba ubangijin da musulmi ke bautawa ba. Ban ga wani annabi ko wani jagora in ba Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama da musulmi ke wa biyayya ba. Ban ga wani addinin in ba Musulunci ba. Ban ga kuma wani tsari na duniya da ya riƙe ɗan adam daga cikin tsarake-tsarake ko wata civilization da ta yi wa mata gata da kara kamar ku ba, kamar addinin Musulunci ba. Ku nan mata, a da a tarihi ba a ma son ganin ku a duniya kwata-kwata, saboda ana gani kuna kawo cikas idan kuna rayuwa a duniya, ballantana idan kun yi yawa. Haka ƙoƙari aka riƙa yi akan kar ku zo duniya. Idan kuma dalili ya sa kun zo, dole sai kun rayu, to a rage muku ƙarfi, a kuma rage muku tasiri ta yadda ba za ku rinka gogayya da maza ba. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana Alƙur'ani lokacin jahiliyya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idha bushshira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al-qawmi min su'i ma bushshira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Allah ce a zamanin da, zamanin jahiliya ta Larabawa, idan aka yi wa mutum albishir cewa matarsa ta haihu, galibin duk wanda aka zo ce masa matarsa ta haihu, albishir ake masa. Amma su a wurinsu ba albishir ba ne idan mace ce aka haifa. Ana ce da shi an haihu, sai ce me aka samu? Idan an ce mace ce, sai ce tir, sai fara tunani me zai yi da ita. A yumsikuhu ala hun, zai riƙe ta ya raya ta a haka, ya barta ta rayu, ta sha iska, ta ci abincin gidansa tare da sauran halittu, amma a wulaƙance, yana jin ƙasƙanci cewa shi uban mace ne. Am yadussuhu fi turab, ko kuma kawai ya je tone ƙasa ya turbiɗe ta. An yi haka ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, kuma shine galibin rayuwa a da kafin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya haifi mace, an haifi wulaƙanci. Duk wanda ya haifi mace, an tozarta shi. Duk wanda matarsa ta saba haihuwar ‘ya'ya mata, to ko dai ya rabu da ita ko kuma ya hana ta haihuwar gaba ɗaya, saboda shi tana kawo masa ƙasƙanci da ci baya. Da matsayin mata kenan, ba a son ganin ku a duniya. Wanda kuma duk ya gan ku a duniyan, to in ya muku kallo, yana kallon ku wulaƙanci ne da matsala a duniya. Shine ayumsikuhu ala hun. Wannan wulaƙancin ne ya sa idan har an bar ku a duniya, to kuna matsayin awakin gidan ne da ake kirgawa, ko dawakai, ko sauran chattel da mutum ya mallaka. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. Ya wanda suka yi imani, Bai halatta ba garin ku ku rinka gadon mata cikin tilas, kuna mai da su kamar yadda idan uba ya mutu ya bar awaki wa 'ya'yansa za su gada, haka idan ya mutu ya bar mata su ma za a kasa su a cikin gado a gada, waɗanda aka bar su suka rayu kenan. Sannan yana ɗaya daga cikin ƙasƙanci da kunci da addinin Musulunci ya samu mata suke ciki shine idan mutum ya auri mata, to iya kuɗinsa iya matansa, iya matsayinsa iya matansa, ba wanda zai iya iyakance maka. Idan za ka iya auren mata guda biyar, guda 50, guda 500, guda 5,000, ai ta ƙara zero a kai, duk abin da kaga za ka iya, in dai kuɗinka zai maka, to ka gwada, ba wanda zai hana ka. Babu wata doka ko oda a wata ƙasa a duniya da ta ƙayyade wa mutane iya adadin matan da mutum zai tara. Allah Maɗaukakin sarki saboda albarkar addinin Musulunci ya zo ya ƙayyade, ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa, an ba ku dama ku auri mata duk wanda kuke so, amma ku tsaya ku ji akwai iyaka, masna ko biyu, wa thulath ko uku uku, wa ruba ko zuwa huɗu, a nan za a tsaya. Sai Allah ce su ɗin ma idan kun ga kun tabbatar za ku iya adalci a tsakanin su kenan. Saboda a da ba a san wani abu wai shi sunan adalci ko haƙƙi da sunan mace ba. In ana rabawa a tsakanin maza ake rabawa, amma mace kan a'a, ita ma kanta abin da ake gado ne, ballantana ita a ce za ta gada. Sai addinin Musulunci ya zo ya sa idan mutum zai auri mace, idan ya san ba zai iya adalci ba, to ƙwaya ɗaya ce matarsa. Ita ma ƙwaya ɗayan idan mutum ba zai iya mata adalci ba, au ma malakat aymanukum, sai dai jira ya samu baiwa. Amma ya wadda take ƙarƙashin uwa da uba yantacciya, sai mai adalci zai iya aurenta ko ƙwaya ɗaya ce. Domin wanda ba zai iya ba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya hana shi aure. Ya ka faɗan nan su haƙura kawai su riƙe kansu, sai dai su kalli mata su wuce, amma ba za su aura ba sai wanda zai iya riƙonta da amanar Allah. Sannan bayan wannan daraja sai kuma Allah ya zo ya ƙara wa mace ta fuskar tun da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, tun daga aikinsa a farko har zuwa maganganunsa a ƙarshe lokacin da zai bar duniya, kullum magana yake akan haƙƙin mace. Saboda ya tashi ne a wani zamanin da idan za a fara magana akan mata sai dai a fara from scratch, saboda yadda aka ɗauke su a matsayin ba a maso a gansu a duniyar. Idan kuma suna duniyar, to yawan waɗanda kake da su, yawan yadda za ka ƙirga dukiyoyin da ka mallaka. Sannan mace ba ta mallakar wani abu a ce wannan nata ne. Duk abin da ta mallaka, kamar yadda in kana da bawa da shi da kuɗinsa naka ne, to idan kana da ƴa ko mata, da ita da dukiyarta duka naka ne. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta yaƙi a aikinsa tun da ya aure na Khadija. A cikin jahiliya ya aure ta, amma ya nuna bambancin zama da yadda su sauran 'yan jahiliya suke zama da matansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya girmama na Khadija, ya kuma taimake ta akan dukkan al'amuranta, ya kuma ba ta haƙƙin mallaka na dukiyarta. Ya zama yana yin kasuwanci a ƙarƙashin dukiyarta, amma duk dukiyar da sunan nata ba nasa ba. Ba haka suka saba ba a jahiliya. Sannan bayan Allah Maɗaukakin sarki ya naɗa shi a matsayin annabi, sai ta zamo ita ce farkon PA tasa. Bai ɗauko wani namiji ya fara naɗa shi a matsayin wanda zai zama na kusa da shi ko ya zama special assistant, don kasan matsayin annabta ya fi kowane matsayi buƙatar SA da PA. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce mace ya fara naɗawa a matsayin SA wanda ya fara karɓar shawarinta. Kafin ya gaya wa namiji babban abokinsa Abubakar labarin shi ya zama annabi, sai da ya fara ba wa Khadija wannan matsayin. Yana tashi daga Hira inda ya fara ganin mala'ika, bai tsaya ko ina ba sai da ya zo gida. Galibin maza ba haka suke muku ba. Ba wani namiji da zai shiga cikin wani mummunan yanayi ki fara sani, sai dai ki ji labari a waje. Abokansa da abokan hulɗarsa su za su sani. Kafin ke ki sani harkokin da yake ciki, idan kin yi sa'a to sai dai ya gutsiri abin da akwai interest ɗinsa a ciki in ya gaya miki kafin ya gaya miki.
Amma duk abin da bai shafe ki ba, baki kai ki sani ba. Sai ma in kin zo kin yi magana ce ina ruwanki. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa haka ba daidai ba ne. Yana dawowa sai garzaya zuwa gida, ya ce da matarsa, zammiluni zammiluni wa karkashi to ala nafsi, a lulluɓe ni, a lulluɓe ni, ina tsoro wa kaina. Tana zuwa ya bata labarin duka abin da ya gani, kuma ta bashi shawarar mafita, ya bi shawarar ta, bai ce mata a'a ba haka za a yi ba. Ta ce da shi, ina da ɗan baffana wanda ya yi karatu daga cikin littattafan mutanen farko, kuma yana ba da labarai akan abubuwa na addinan baya, ko za mu je mu tuntuɓe shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai wata wata ba, ya ce da ita wannan shawarar da shi za a yi. Wannan matsayi ne na musamman da za ka iya cewa babu wani matsayi da za ka ce ya yi tasiri politically a wurin manzon Allah sallallahu alaihi da wani ɗan adam irin wannan matsayin da ya ba wa Nana Khadija. Saboda kamar ka ce ne mutum ya ci gwamna ko ya ci shugaban ƙasa, sai zama appointment ɗin da ya fara signing ya naɗa wani a matsayin aide ɗinsa kai ne. Kana tsammani akwai wani a duniya da ya fika a wurinsa? To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam farkon appointment ɗinsa bayan Allah ya naɗa shi annabi shine ya naɗa Nana Khadija ta zama ita ce special assistant kuma special advisor akan harkar annabtar tasa. Kuma babu wani matsayi a duniya da Allah zai baka sama da ya baka matsayi na annabta. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Sannan yana daga cikin darajar da addinin musulunci ya ba ku mata, inda ba don na Khadija ta san akwai ƙofa ba, ba ma za ta kwankwasa ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me ya same ka har ta bashi shawara ba. Ashe tun da ya nuna mata shi irin tsarin sa tafiya ake tsakanin namiji da mace, ya kawo shawara ta kawo shawara, ba kawai akan gudanar da al'amuran gida kaɗai ba. Wannan ai bai shafi maganar cefane ba, bai shafi maganar yara ba, al'amari ne babba. Anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Labari ne mafi girma magana akan annabta, amma sai ya fara shawara da mace, kuma matarsa da take cikin gida, bai ce wannan harkar harka ce ta maza, ku mata sai dai ku ji labari. Ya kamata ku sani, lokacin da addinin musulunci ya zo ya samu maza ya samu mata. Matsayin da maza suke, addinin musulunci bai ƙara musu komi na matsayi ba, sai dai ya ƙara ɗora musu jinga. Amma mata dukkansu tun daga matsayinsu na farko har zuwa na ƙarshe ɗaga su yayi a addinin musulunci. Ba wani matsayi da ka samu mace tana ciki a addinin musulunci wanda ba musulunci ne ya bata shi ba. In dai mace ce a musulunci, da ya samu suna zero ne, sai riƙa ɗaga su daga 10 zuwa 20 zuwa waye har ya kai su 100%, wanda babu wani tsari da zai iya ba su wani.